Assalamu alaikum masu sauraro.
Ta yi wata ‘yar mayaudariyar dariya mai cike da jin daɗi ta ce, "Wayaya jikin na yaya ne?" Yi tsaki game da faɗin, "Ke rabu da ita kawai, babu wani ciwo, langwai ne kurum, ni kuma na gaji da wahala. Bayan towar kifa gurin wani mai ruƙiya aka kai ta, tashin farko sai da na ajiye musu 100,000 sannan ma ya karɓe ta. Kamar jikin zai yi kyau da farko, sai kuma daga baya ta sake langwabewa. Ni kuma na gaji, su je can su ƙarata, kuma ladan ya isa haka." Murna da farin ciki suka cika zuciyar Ladi. Cikin gigita ta rungume yallaɓanta don yanzu ya riga ya zama nata. Nan dai suka ci gaba da nuna wa junansu so da ƙauna har suka gamsu. Daga nan barci ya ɗauke su. Wata guda cur bai yi maganar zuwa Kano ba, ko waya ma baya yi musu. Su ma idan sun kira ba zai ɗaga ba. Idan ta yi masa maganar ma sai ya hauta da faɗa. Don haka ta ƙyale shi, dama ita ma tsabar kissa ce irin ta mata. Kuma don ta daɗa tabbatarwa aikinta ya ci. Ranar da ya cika wata 3 bai je ba ne Usman da Ni'ima suka iso Abuja domin duk 'yan kuɗin hannunsu sun ƙare. Ba su samu karɓar kirki ba daga gurin madam. Amma kan bai dame su ba domin sun riga sun saba da haka daga gare ta. Sai yamma oga ya dawo, yana ganin su a zaune a falo ya haɗa rai tamkar wanda ya ga mutuwarsa. Abin kam ya ba su mamaki da tsoro. Kamar zai wuce su sai kuma ya zauna yana muzure ya ce, "Yaya, lafiya dai ko?" Usman ya yi ƙarfin halin cewa, "Uncle, dama mun ga shiru ne kwana 2 baka zo ba ne, gashi duk 'yan kuɗin hannunmu sun ƙare, gashi Umma kuma koyaushe cikin kiranka take, shine muka ce bari mu zo mu ji ko lafiya, tunda ka ce za ka dawo da wuri. To Allah bai bani damar komawa ba sai yaya? Maganar kuɗi kuma ai ka san halin da gari yake ciki, zan dai duba ko na mota ne na baku." Ya ƙara duban Usman ya ce, "Kai ka dube ka ƙatonka da kai, a ce baka da zuciyar nema?" Ya ja tsaki ya miƙe, "Madam za ta kawo muku kuɗin mota sai ku juya yanzu ko?" Ladi da ke laɓe tana sauraron su ta juya da gudu cikin ɗakinta tana tsalle tana murna. Su kuma su Ni'ima mutuwar zaune kawai suka yi a gurin domin mamaki ya ishe su. Sai ganin abin kamar a mafarki suka yi, kamar ba uncle ɗin da suka sani ba. Mutumin da yake tsananin ƙaunarsu ko miliyan nawa ne zai iya kashewa a kansu ba tare da sun roƙa ba, amma yau ga yadda abin ya zama. Har lokacin da Ladi ta iso gare su ta watso musu kuɗi a fuskarsu ba su fita daga tashin hankalin da suke ciki ba. Ta ƙara da ce musu, "To sai kuma abi wani sarkin ko? Mayu sarakunan naci, ku ga masu uncle ko? To sai kuma ku bar mini mijina ni da 'ya'yana mu sakata mu wala ko? Na ba ku nan da minti 5 ku bar mana gida, in ba haka ba kuma sojoji za su yi mini waje da ku. Shashashai kawai." Da ƙyar suka yi miƙewa, gwiwarsu duk ta yi sanyi har suka yi nisa da gidan babu wanda ya iya cewa komai. Har sai da suka isa tasha suka hau mota, sannan Ni'ima ta ce da Usman, "Me ka fuskanta da wani al'amarin da ya faru yaya?" Ya yi shiru kamar ba zai ce komai ba sannan ya ce, "Tabbas burin matan nan ne ya cika. Dama ta sha gaya mana idan har tana da rai wata rana gidan uncle sai ya gagare mu. To yau gashi an tasan mu haka." Ta goge ƙwallar da ke idonta ta ce, "Babu komai, Allah ya fita." Ita kuwa Ladi haka ta dinga kanene Mahmud da kissa da ke sisina har sai da ya manta da ko a duniya sai ita. Kullum ganin ta yake kamar wata 'yar budurwa saboda tsafin da ke ɗawainiya da shi. Gashi an haɗa da asirin da zai kasance mai tsananin buƙatar ta a kodayaushe. Don haka ta ƙara mallake shi kuma baya kallon kowace ɗiya mace a waje idan ba ita ba. Su ko su Usman sai suka fara sayar da kadarorin da ke gidan don karɓar wa mahaifiyarsu magani da sauran hidimar gida har sai da ya zamana ba su da komai. Don haka Usman ya fara fita neman aiki. To matsalar ƙasar nan sai kana da ƙafa za ka samu aiki. Shi yasa yake ta shan wahala wajen neman. Daga ƙarshe dai kuma ya gagara. Sai koma faskare da dako da duk aikin da zai yi don ya samu kuɗi na halak. Ya zo ya taimaka wa gidansu da mahaifiyarsa. Ita kuwa Ni'ima tuni karatu ya gagara. Ita da baba domin sai su yi kwana 2 ma ba su ci ba. Ballantana a samu na zuwa makaranta. Ita kuwa Ladi ta samu abin da take so, don haka ta ce dole sai Sumayya ita ma ta fita waje karatu. Babu musu Janar ya tura ta Oxford University take yin karatunta a can. Wannan shine asalin rushewar kuma wargajewar kyakkyawan zumuncin da ke tsakanin iyalan. To masu sauraro, Wai wace ce Dijen nan ne? Waye kuma Mahmud? Me kuma ya haɗa su? Malam Hussaini haifaffen garin Kano ne cikin unguwar Gwammaja. Asalin iyayensa mutanen garin Gaya ne ta cikin birnin Kanon Dabo. Kasuwanci da karatu ne ya zaunar da su a Gwammaja, amma yana da tarin 'yan uwa da ke zaune a wannan unguwa. Hasali ma zaman sama gurinsu yake zaune. Lokaci-lokaci yakan je ya ga iyayensa, ya tafi musu da abin arziki. Don haka iyayensa suka haɗa shi aure da Zainabu, wacce ta kasance 'yar uwa ce a gurinsa. Ya matuƙar farin ciki da hakan, don Zainab yarinya ce kyakkyawa ga kyan hali. Suka zauna zaman so da ƙauna shi da abar sonsa, sai dai an kwashe shekaru Allah bai nufe ta da samun haihuwa ba. Shekararsu ta huɗu da aure, Allah ya yi wa mahaifin Malam Hussaini rasuwa, don haka suka shirya suka nufi Gaya. Da masu uku ne gurin baban nasu, sauran kuma duk suna da aurensu da 'ya'yansu. Kwanansu 2 wani zazzafan zazzaɓi ya kama Zainab, kowa ya bayar da tabbacin canjin gurin kwana ne. Bata samu sauƙi ba har kusan sati guda suka rarrafo suka dawo Kano. Jikin nata sam babu daɗi. Kusan wata guda tana fama da abu ɗaya. Daga ƙarshe dai Malam Hussaini ya kai ta asibiti. Suka ba shi tabbacin tana ɗauke da ciki. Nan fa aka dinga murna. Abin nema ya samu. Wata 9 da kwanaki Allah ya sauƙi Zainabu ta haifi ɗiyarta mai kama da ita sak. Tamkar an tsaga kara. Yarinyar ta ci suna Khadija. Kakanni na kiranta da Dije. Har laƙabin ya bi ta. Ta taso cikin tsananin kulawar iyaye. Sai dai tun da suka samu Dije haihuwar ta tsaya musu cak. Don sun fitar da raima sai da Dije ta shekara 11. Allah ya ba wa Zainabu wani cikin. Cikin ikon Allah ta haifo ƙaton ɗanta, shi ma kam ita yayyo. Yaro ya ci sunan Mahmud. Dije ta fi kowa murna da wannan ƙani da ta samu, don haka a rabin rainon Mahmud a gurin Dije yake. Sun yi matuƙar shakuwa da juna, idan ka gan shi hannun innarsa, to nono zai sha, don ko makarantar Islamiyya za ta je, to tare suke tafiya yana goye a bayanta. Duk wa lokacin da ta tafi ta bar shi, ya dinga kuka kenan. Wannan shakuwa tasu ta sanya iyayensu suke jin daɗi, musamman Malam Hussaini wanda yake ganin ko bayan ransa Dije za ta riƙe ɗan uwanta. Mahmud yana da shekara 2 kakarsu ta rasu wacce ta haifi babansu, don haka suka nufi garin Gaya domin ta'aziyya. A lokacin Dije na da shekara 14, nan fa dangi aka fara yi wa Malam Hussaini mitar ya ƙi aurar da Dije. Samarin garin kuwa suka yiwo mata ca, da yake yarinya ce mai hankali da wayo, sai ta lallaɓa su suka rabu lafiya. Bayan sun dawo ne Malam Hussaini ya kira Dije ya ce mata, Dije, cikin manemanki ya kamata ki tsayar da guda ɗaya tun da kin ga har an fara yi mana surutu a kanki. Ba na son na yi miki auren dole, shi yasa duk wanda suka nuna mini cewa na haɗa ku aure, na ƙi yadda, na ce kina da wanda kike so a nan Kano. Na san za a zage ni, amma dai bai dame ni ba, don ba zan yarda na cutar da ke don jin daɗin wani ba. Ta murmushi ta ce, to baba, insha Allahu ba zan baka kunya ba. Haka kuwa aka yi. Wani malamin makarantar boko da ke koyarwa a nan makarantar masaka yana ce yana tsananin son Dije. Malam ya bullo masa da maganar aure, ya ce a shirye yake, don haka cikin ƙanƙanin lokaci aka yi auren Ahmad da Dije a cikin mutunci da girmamawa. Nan fa rigima ta sake tsarkewa tsakanin Mahmud da Dije. Wai dole ba za a raba su ba. Da ƙyar aka samu aka raba su. Daren nan Mahmud bai rantsa ba saboda kuka. Ita ma Ahmad ya sha lallashinta ya samo kanta da ƙyar. Amma fa safiyar fari Dije ta tura aka ɗauko mata Mahmud. Babu musu inarsu ta ba da shi saboda ita ma ta samu ta rama baccin da ya hana ta tsawon dare. Kusan rabin zaman Mahmud a hannun yayarsa yake. Gashi Allah ya haɗa ta da miji mai tsananin son ta. Don haka duk abin da take so zaka ga ya fi son sa, duk da albashin Ahmad ba wani mai yawa ba ne. Suna zaune cikin rufin asiri tun da Dije bata zauna haka ba, tana kiyonta a cikin gidan ga 'yan ƙulle-ƙullen kayan yara da na miya da take yi. Lokacin da Mahmud ya kai shekara 7 sai Malam Ahmad ya sanya shi a nan makarantar da yake koyarwa. Hakan ya yi wa iyayensu daɗi da ita kanta Dije. Sai dai abu ɗaya ke damunsu, rashin haihuwa. Da farko an zaci ko ita ma Dije irin na innarta za ta yi, ta kwana biyu bata haihu ba, amma ina sai abin ya zarta hakan. Nan fa iyayenta suka duƙufa da addu'a da masu sonta, amma Ubangiji bai yadda ba a lokacin. Don haka aka zuba wa sarautar Allah ido, don shi ne gwanin tsara komai a yadda ya so ga kuma lokacin da ya so. Dangin Ahmad suka yi wuca a kan Dije, wai ta mallake musu ɗan uwa. Ana ta bashi ‘ya'ya ya aura, yana cewa bai shirya yin aure ba, matar shi ta ishe shi.
Gashi iyayensa sun mutu, balle a sanya wasu su matsa masa. Wannan dalilin ya sa sam dangin Ahmad ba sa ƙaunar DJ, har ta kai ma idan ta shiga sabgarsu su dinga yi mata habaicin juya. Hakan ya sa take janye jikinta daga gare su. Cikin sabuwar shekarar da ta kama ne Allah ya saukar da annoba ta amai da gudawa a garin Kano, inda ya kasance waɗanda suke ƙauye sun fi jikkatuwa saboda kafin a samu a kawo mutum asibiti ya wahala. A wannan lokacin babban yaya Malam Husaini ya amsa kiran Ubangiji, don haka suka yi shirin tafiya. Sun so su tafi da Mahmud, amma ya ce sam ba zai bi su ba, don sati mai zuwa kuwa za su fara jarrabawar canjin aji. Saboda haka suka ƙyale shi a garin. ‘Yar uwarsa suka yi tafiyar su su biyu. Allah mai yadda ya so, akan hanyar su ta dawowa ne Allah ya aiko musu da mummunan haɗari, wanda ya sa duk wanda ke cikin motar ya rasu, saboda bayan motar ta kifa sai kuma ta kama da wuta. Ba ƙaramin tashin hankali DJ ta shiga ba a wani lokaci, don har su ma ta yi. Shi ma kansa Mahmud ya fuskanci me ake ciki saboda yaro ne mai wayo da fasaha. Haka Malam Ahmad ya yi ta fama da su har suka dawo suka dangana yau da gobe. Kacokam zaman Mahmud ya dawo hannun yayarsa, sauran kayan iyayensu suka bari suka kwaso su, don dama gidan haya Malam Hussein ya kama. Tsananin kula da nuna ƙaunar da DJ ke gwada wa ɗan uwanta ya sanya ya manta da maraicin iyayensa. Dama kuma ya fi shaƙuwa da DJ, don haka kullum ba shi da zance sai na ‘yar uwarsa, ta yi masa kaza, ta siya masa kaza, irin sun haɗu da yara ‘yan uwansu. Duk kuwa wani abu da ya ce yana so sai ta siya masa idan dai bai fi ƙarfinta ba. Wani lokacin kuma Malam Ahmad kan siyo masa. Don haka ya taso cikin gata da kulawa, babu abin da ya nema ya rasa.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.